Da zuwa suturar maza, suturar mata. Barka da zuwa magajiyar Abban Binta. Barka da zuwa hannun da ke tsame na wuta. Barka da zuwa Ummul Khair, gatan mai gata. Na Fatima ke ɗaya ce su farki ta bambanta. Duk wanda ya zo da zuwanki an kai mai gata. Da abadan ke ba Batulu da yau ba mafita. Duk wanda ya ƙi ki za ya tabbata ne a wuta. Lallaba ki ake, ke ce a ɓoye kina fili.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro da kallon mu, kamar da kuke gani, muzaharar Maulidin Sayyida Zahra salamullahi alaiha ake gabatarwa daga nan garin Kazaure. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin yin ganin yadda za ta wakana insha Allah.
Ya ɓoye ƙaunar ta bai yi halacci ba. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai yi halacci ba. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai yi halacci ba. Allah ka riƙa mun abin da zalai ya kasance, ka tsarkake ruhi idanuwa na su makance, na daina ganin kaunin rayuwata ta ɗimauce, cikin sha'anin na na Fadima maƙurar zance. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai yi halacci ba. Ka ƙagi salati ga wanda bai taɓa aibu ba, yawan da ba zai fara irguwa ga halitta ba. Ka sa ahali har sahabu ban musu geji ba, jinin Fadima auliya uba nan na tsaya ba. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai yi halacci ba. Mu gaishe da Abul Abbas sarkin sufaye, Barhama kana sake 'yanta 'ya'ya da iyaye. Abul Fati a kanku yau nake zubu da hawaye, mazan gurgi buri mashak Sharif Sale na ɓoye. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai yi halacci ba. Mu girmama sirrin ilahu mai kyawun tsayuwa, aminci a gare ki arziki mara yankewa, aminci a gare ki rayuwa mai rayawa. Batula ina son ki so irin mara tikewa. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai yi halacci ba. Akwai magana duk da Abba bai kai ya faɗi ba, halitta ba ta gane Fadima wace ce ba. Idan ba rai jasadi ba zai taɓa aiki ba. Allah da ma'aikinsa ma ba su yi mata geji ba. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai yi halacci ba. Idan aka ce na na faɗi mata aishi kenan, isa ce da take rufe isa tun ba mana. Batula daban ce ta ko'ina na riki wannan, ba dan da ita ba duniya gaba ɗaya ba mana. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai yi halacci ba. Duk wani mai girma gabanta bai wuce bawa ba. Idan abu ya zo a yi shi ba wai a rufe ba. Allah bai taɓa yin kwatankwacinta a mulki ba. Isar Ummul Khair kai ba zai taɓa ɗauka ba. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai yi halacci ba. Da ita ake motsa duk abin da yake motsi. Mai jin sanyi yana buƙatar ya ji hanci. Komai zan in babu santa tuntuni na yi waci. Ina ƙaunar zarar kuya kuma duk rintsi. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai yi halacci ba. Batula uwar kauni ce masoya ku rubuta. Wayayya ce a ko'ina babu irinta. Da ta ce a yi dole ne Allah ne ya ƙadarta. Kamar Fadima babu ‘yan uwa kar da mu manta. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai yi halacci ba. Muna sana Zara zuciyar annabta ce, sai ta yi ma'aiki yake yi dan ita ruhi ce. Allah bai da kamar ta in akwai ma na mance.
Ta zarta hankali, kadda mu mance. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai ya halacci ba. Isa ta kare akan ta bayi mutunana, mukamin Ummul Kairi ya zarce sanina. Duk mai girma gabanta tilas ya tsugunna. Allah ya tafi ne a shugaba shi kuma nana. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai ya halacci ba. A kowace ƙarni aikin na faɗin ma ake yi, bayyanar faɗi masake ɓoye girmanta yake yi. Ni ban taɓa jin mai isa kamar ta bale bayi, da ta ce Allahu yayi yake yayi yana yi. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai ya halacci ba. Mu gane ƙaunar Batula aikin Allah ne, yana son duk mai yabanta ne ma shaida ne. Idan ban so Fadima ba wa zan yi waso ne? Da santa nake sake rayuwa ni bawa ne. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai ya halacci ba. Kowa da irin damuwar da ke daɗa damunsa, wani sai kaga duniya ya sa a ajandarsa, wani ko ƙaunar ta ce ta addabi ruhinsa. Allah kauran da santa zai hana ni na numfasa. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai ya halacci ba. Da santa nake rayuwa ina sake tuni ne, na ce ƙaunar Fadima ibadar Allah ne. Idan ka mace babu santa mai mazance ne, mai san Fadima kara bauta kai mai daraja ne. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai ya halacci ba. Da begenki nake shagaltuwa Fadima Zara, idan na ji sunanki zan ji daɗi na lura. Kowa da abincinsa wai wani ya fara, masoya kuma sake tanadi kar mu sarara. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai ya halacci ba. Ki shaida da yabanki da'iman za na kasance, kuka nai aka ce me na ce musu faɗi mace, aka ce min a ina kike na ce musu gaibi ce. Idan kuka magani to ya nawa ya kasance. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai ya halacci ba. Ki nuna alamar da za na ganki na gane ki, ki tsarkake ruhi na zama gwani a kasidarki. Ki ce mun ni naki ne saboda muƙaminki, ina sake tawassali da kyawun siffarki. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai ya halacci ba. Allah dan kyawun zubin da kai wa halittarta, Allah dan nutsuwar da ke fita daga siffarta, Allah dan furcin da ke fita daga harshenta, Allah dan kanshin da ke fita a tufafinta, Allah dan haƙuri da juriyarta da kimarta, Allah dan kukan da ta yi a rautar abanta, Allah dan hasken da ke gudana a idanta, Allah dan girma da ɗaukaka da buwayarta, Allah dan shaguwar da sai ya ta yi da ma'aiki, Allah dan tsantsar kama da suke da ma'aiki, Allah dan kunyar da ke tsakaninta da ma'aiki, Allah dan darajar Aliyu zaki mayaki, ka sake daɗa mun soya addabi ruhina. Duk wanda ya ɓoye ƙaunar ta bai ya halacci ba. Ki yarda ni ma na soki, in kika bar ni ba zan rabauta ba. Ba tanadin da zan yi masa ki ba. A rayuwa ta Batula ba tanadin da zan yi masa ki ba. Ki yarda ni ma So ki in kika bar ni ba zan rabauta ba. Ya malikal mulki tuntuni, akwai abin da ke tafa da ni, kafin furta shi ka sani, ka yarda ni ma na so ta dan annabin da ke sauya zamani. Ka tausaya mun Allah, so za ya karni in ban yabe ta ba. Tira amincin ka Rabbana, yana sha komai ta ko'ina, ina nufin karyar sina da alihi har sahabu har auliya sun haska ko'ina. Da san su mu za a gan mu kuma za a bar mu ba za mu bar su ba.
A rayuwa ta Batula ba ta ladin da zan yi masa ba. Yarda ni ma na soki in kika bar ni ba zan rabauta ba.
Shehu Tijjani abun yabo, barhama sirrin yabo zubo, abin fito a ta uban rabo. A sani zan gaida Shehu Gibri har Sharif Sale Shayabo. Ƙaunar su ce za ta kai na har gidan Batulu ba za na bar su ba. Da sallama ta na durkusa, isasshiya 'yar gidan isa, rigar mawakan ki zana sa, Karima kin san abin da ke zuciyar mu kafin fallasa. Ki bani damar yabanki, wallahi Zara ban ga kamar ki ba. Fatima taka a hankali, farin cikin Saidi Ali, Ummul Hassan sai da adali, a ko'ina zan faɗa su ji lamarin ki ya zarta hankali. Ina da girma Batula, Allahu bai yi wata ka kai ki ba. Sirrin ma'aiki ya tattare, ya baki kowanne ɓangare, wallahi tuntuni an kure, da ke da abanki Zara wane mutum ya gano ya warware. Sirrin ku sai dai Allahu sarkin da bai da ummi bare uba.
A rayuwa ta Batula ba ta ladin da zan yi masa ba. Yarda ni ma na soki in kika bar ni ba zan rabauta ba.
Sarauniyar kaunikin isa, bayan ki ba wacce ta isa, gaban ki tilas a durkusa. Na'ima sarkin da ya yi mu baya ya beki to mu mai zayasa. Ba za mu zano ya banki ko don mu samu sauƙi a ranmu ba. Ina da ciwo a zuciya, tara ta bargo da jijiya, wallahi kuma ina shan wuya. A rayuwa za ta bar ni da zan ta zana begen kisiniya. Ki ce maganin da ke yaya cutuka zara shugaba. Abin yabon Rabu sayyada, sarauniyar kaunu abida, abin da ke rai na jaddada, a ko'ina zan yabe ki ko babu jikari ma Muhammada. Ani da buri a zuciyata Batul in baya barki ba. Wallahi wallahi Fadima, lamarin ki na sallama, akan ki zan bar gidan mu ma. Da gaske so ya shige ni ba na nufin a ce na yabon ki ba. Ki kara gigi ta zuciyata da san ki ba dan halin mu ba.
A rayuwa ta
Allah ya so ki, tilas a so ki, ni sahibin ki ne. Banda ƙaunar ki Zara, ban san abin da zan yi na rabauta ba. A duniya ke kike rabo, a lahirar ma a bari yabo, da saki shi zai samu rabo. Karatu ran da za ki hau mimbari kawai sai in hau yabo. Ina da sako a zuciyata masanta ya zan faɗe shi ba. Bani da kowa in ban da ke, farin ciki na in gaida ke, ko yanzu na mutu na tsallake. A rayuwa ba abin da na fi so kamar nishaɗin zama da ke. Ina wa wasu ma kyautar ki masumiya bare masu gaida ke. Na ɗauki komai na jingine, yabanki a gare ni dole ne, komai a ce in hakan ki ne, batula in har akwai abin da zai sa a zage ni san ki ne. Bani da komai wallahi in ban da zane begen ki shugaba. Ki soki raina da takwabi, da saki in zama sahibi, da matabar ɗanki kuɗubi. Roƙo nake sai ya daki mun kashe finki in zama mai ladabi. Ki bani sirrin ganin ki fili da gaibu ba dan halin ba. Kuka nake yi a zuciya, sabida ƙaunar ki nuriya, fice da ni abadan tsaya, ka sake zafi akan abin da kake kaje karkawai waya. Muna a daman ka inda duza ka je ba za a fan barka ba.
A rayuwa ta batula ba ta ladin da zan yi masa ba. Yarda ni ma na soki, in kika bar ni ba zan rabauta ba.
In kika man haka maulatina, wallahi na cika burina, wanda ya banki ko'ina, kowa da burin da ke cikin zuciyarsa ni na wani bayyana. Aikin da duza ba ni in babu sanki ba zan shige shi ba. Wallahi Allah mukarrama, ƙaunar ki ta sa ni na rama, ina ta kewar ki Faduma, ki kalli kukan da na miki ban san ina yi ba nema mukarrama. Sabida ƙaunar ki Zara ba zan bari ƙaunar wata ya kalli ba.
A rayuwa ta batula ba ta ladin da zan yi masa ba. Yarda ni ma na soki, in kika bar ni ba zan rabauta ba.
Fadima na roki lamuni, ya banki kullum a yi da ni, ki sana kubcewa zamani, ki ɗauki dafa in ki zara ki yi min ado na kuta a yi da ni. Abin yabo ba abin da zan ce ki bani shi ba ki bani ba. Fadima na sake gas da kai, ki sake ban sabuwa in kai, ki ɗauke jiji da ji da kai, sabida girman maulaya abban zai tula na sake mika kai, sabida abban batula mai Fadima ki ce abba zo ka kai. Ko babu sakamako ummina, ƙaunar ki tarin jayi shirina, faɗi makece alkibulana, dutsen sunan ki yana nan, da'iman a cikin harshe na. Ta yi shiru an kasa faɗinta, idan ta faɗi ya za a yi kenan. Ta yi shiru an kasa faɗinta, in ta faɗi ya za a yi kenan. Babu Siraɗi zan hau don Mahamudu ka sake riƙe ni, tun asali ƙaunar ta nake ji a zucina wani jujjuya ni. Al'amarin da abun dubawa, mai sama kai fa ka gayyaci bayan ka muminai su yaba wa ma'aiki. Ba masaninsa ba kayi kira ne a ce kamar wanda ya fi na baki. Ƙara kusanta yabanka da annabi kar ya tike dan alimayaki da alihinsa kasa da sahabbai har auliya masaukin baki. Al'amarin da abun dubawa, Ahmadu kai ka suturta waliyai, Abul Abbas ina wani kaka barhama inda ina na ake so kawai a tuntuɓi littafinka. Ahmadu Yarwa kana da girma, dole a bi ka a hau hanyarka. Can gibiri mabuɗin ƙofa sharu na sale salamu alaika. Ta yi shiru an kasa faɗinta, in ta faɗi ya za a yi kenan. Babu gidan da ɗiya ta kasance uwar iyaye sai na ma'aiki. Mu zube ƙasa mai fadanci mu ce batula salamu alaiki. Faɗin make gwanjar rahama ce bara muke a cikin fadarki. Kyakkyawa izininki nake so na jaddada musu babu irinki. Al'amarin da abun dubawa, na rantse da makagin raina Faɗima alkawarin Allah ce. Tun asali ta gidansu ya fara, yadda ta so haka za ya kasance. Nana tana fasa kan marubuta, duk motsin ta guda aya ce. In ta fito gaishe ta ake yi, mutum da aljan har da itace. Al'amarin da abun dubawa, mala'iku rakiyar ta suke yi suna faɗin gyara kinti dai. Sarauniyar da ta haura mukaman da babu yar da ta hau afuwa dai. Tunda ta faru take kan mulki har abada ita ke mulkin dai. In na jiyo wasu masu mukami a ko'ina sai in ce hattara dai. Ta yi shiru an kasa faɗinta, in ta faɗi ya za a yi kenan. Kai wallahi idan aka ce ma faɗin mazance ya zo ƙarshe. A lahira ita za ta bi hanya kanmu yana ƙasa baki a kunshe. Ba mai cewa e ko a'a, dan wannan ka riƙe ko yaushe. Mala'iku suke aikin ta sarauniyar farko da ƙarshe. Al'amarin da abun dubawa, wakati rabu yana kafa hujja da rayuwarta idan ka cire ta. Ba wata mai girma da mukami wallahi face yar wankinta, wacce ta samu mukamin wankin gidan batula mu ce barkanta. Yan wuta mata ya su take yi, balle waɗanda suka yi aikinta. Al'amarin da abun dubawa, gyara zaman ka da kyau ka fahimta, Faɗima mai girman daraja ce. Kai a ina ka ji wacce ta zarce ƙauna a komai ko 'yan ruwa ce, ko sama kai zancen ɗaya ne dai, hakikanin manzon Allah ce. Tun wuri ni ma santa nake yi, gwara na furta kar na kurumce. Ta yi shiru an kasa faɗinta, in ta faɗi ya za a yi kenan. Wata wakilci halittun Allah ka ku ba da aron kunnuwanku. Wa aka zo duniya yin aikinsu ya kamata na san amsar ku. Allah na ta ma'aiki nata, in ka sake ta tsiya ta afku. Yar wata mata hana ka sukuni, balantana ainihin rahamar ruku. Al'amarin da abun dubawa, kai daga jin matsayin yar annabi ka san santa kaɗai hujja ne. Kamar iyaye na mata ma su ya kamata a jawa kunne. A baya can kyamar su ake yi, ba su da yanci cikin mutane. Da bayyanar ainihin rahaman nan sai suka yanta abin sirri ne. Al'amarin da abun dubawa, tun ba a yi mu ba tai mana komai. Al'amarin da abun dubawa, in aka ce yar manzan Allah ana nufin an ƙara ƙurewa. Kaf annabawa zo in tuna ma suna gidansu a ranar tsaiwa. Kai ta ina nasabar ka ta fara da za ka kyala uwar kyawawa. Ta yi shiru an kasa faɗinta, in ta faɗi ya za a yi kenan. Ko a wajen nan in ka fahimta da kai da wa'yansu ba ɗaya ne ba. Taurariya a cikin taurari ko da sakan ba ta samu sa'a ba. Babu idan da ya gane sufar faɗi mani ba kage nake ba. Komai na ce mata kar ku yi zargi, soyayya ba ƙarya ce ba. Al'amarin.
Sai yake motsawa, tana gidanta yana fadarsa, kallon idanunsu bai yankewa. Ta zama shi shi ne ita dama, masu abun su ke ganewa. Tun asali ɗaya ne ya kasance, ya so a sansa yake sauyawa. Al'amarin da abun dubawa, Ummu Abiha nake gaidawa, wacce ta zarce gani da idanu, wacce ake cewa 'yar hutu a duniyar sama ta kasannu, wacce idan bawa zai samu sai ta aminta ta sa hannu. Ai matsayin da Batula take kai ya wuce ji da gani da idanu. Ta yi shiru an kasa faɗinta, in ta faɗi ya za a yi kenan. Soyayyar ta amar rahama ne, in ya taɓa ka abun sirri ne. In ka ci yanzu ka sha an jima ma, kana biɗar ka ci ko gutsire ne. To mai ya sa muka rinta idanu, karfa a bar mu a juya a zaune. In na tuno da irin rahamar ta sai na ji dama ni bawa ne. Al'amarin da abun dubawa. Yau an wayi gari wai ni ne nake yaban na ba fariya ba. Mai neman kuka aka duka, ba za ku ce ba ku san amsar ba. Ina da ciwon santa a raina, ba haka nan na fito na tsaya ba. Alkawari na yi na tafi kenan, dutse na ni ba zan juya ba.
Godiya ga Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka da kuma falaloli, ranar da wato ta daidai da haihuwar shugabar matan duniya, sai da Fatimatu Zahara alaihi salam. Kafin in ci gaba, zan ɗan gyara dangane da batun Malam Hamisu da yake cewa zai miƙa abu magana ga jagora. A'a, ga wanda da yake wakiltar kuma hadimi na 'yan uwa, Allah Ubangiji ya tabbatar da imaninmu, ya tausaya mana, ya kuma sa Ahlul Baiti su cece mu gobe kiyama. Al'amarin wato a shugabar matan duniya, yar fiyayyen halitta, wadda ba a yi wata mace a dukkanin halitta ta mata ba kamar wannan sarauniya, wadda kuma a ranar kiyama, a ranar da mutane suke neman mafaka, ranar da dukkanin wato al'umma take cikin al'ummomi ma na dukkanin zamuna suke neman mafita, a wannan ranar Allah subhanahu ta'ala ya yi nufin zai bayyana da matsayinta. Ita a wannan ranar za ta bayyana ne a matsayinta na sarauniya, na sarauniyar matan aljanna. Matsayin Fatimatu Zahra alaihi salam, ko ba a faɗa maka ba, idan aka ce ita ce tsokar naman fiye dukkanin halittu baki ɗaya, annabi Muhammad dan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi, wannan ya isa ya faɗa maka cewar wace ce wannan sarauniyar. Yan uwa da suka haɗu domin wannan aiki na ibada na nuna ƙauna da soyayyar iyalin gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi, wanda ya haɗa da dukkanin yan uwa ɓangaren ɗariƙu ne, almajirai na wato ainihin Malam Abdul ne da gidan Sheikh Nasiru Kabara, da dukkanin wato ainihin ɓangaren Tijjaniya da ɓangaren wato ainihin Ƙadiriya, da kuma wato ainihin yan uwa musulmi almajiran Maulana sai Zakzaky Hafizahullah, da sauran bayan Allah wanda ba su shiga saho ba amma an yi wannan bikin tare da su. Allah Ubangiji ya nuna wannan aiki da muka yi ga fiye dukkanin halitta, ya kuma ba mu ladan, ya kuma wato sa mu tabbata a soyayyar gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Allah kuma ya maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To alhamdulillah, mun saurari takaitaccen jawabi daga bakin wakilin yan uwa da Kazaure.
Za mu mika abin magana wajen Malam Mustapha sai ya jawabin godiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya tattara mu a wannan fili mai albarka, fili wanda Allah ya yi umarni da shi, wanda Allah yake cewa la khaira fi kasiratin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. To wannan muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka ganar da mu wannan gida mai albarka mai girman daraja, kamar yadda malam ya mana bayani. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da kuma waɗanda suka ba da gudunmawa a cikin wannan tsari na girmama gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna annabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa Muhammad. اللهم صل على محمد وآله وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله.
To insha Allah an sallama kowa.
Ki daga ni, ki haskaka ni in canja kamanni, dan mai faɗi masake cika ni, abban abi da bai da sa'anni. Batula na san kin abu samun ki ce da ni abba jinji na gashi.